Allah Allah ki ji ba wai shi yaya Musa wai ni ne zai buɗe mun ido.
Eh. Ido, lallai kam.
Eh, shi da ya nemi ma ya zage?
Haba zagi dai.
Kaci kaci muka yi, kaci kaci muka yi, na ce shi wannan Anas ɗin ya koma can gidan barista Lawal
Ya zauna abin shi ba?
ya zauna, in ya so ma shekara 10 wallahi ba abin da ya sha kai. Aka tsaya ana gadama gida na shi ne ce an fita na ce wallahi kai ka gida namu ne. Ka gani in kai mahaukaci ne mu ba mahaukata ba.
A wallahi talla amma tsaya. Kai kana ga yanzu in ka bar shi a can wani abu zai faru ba?
Ai ya faru mana.
A'a tsaya. Ai bai kamata ka ce haka ba.
A'a, haba da Allah.
A'a, ka saurare ni ka ji mana. Ai da bari za ka yi ka je ka ba su haƙuri.
Ina jin ki.
Kuma ka koma ka je ka ci ka yarda da abin da duk za su yi ka yarda Anas ɗin ya dawo. Dan idan baka iya kama ɓarawo ba, ɓarawo fa zai kama ka. A'a, haba to kai kawai Anas ɗin ya dawo nan.
Amma ina jin ki.
Allah ba shi duk abin da muka ga dama ma yi. Ko baka gane ba. Amma idan ka bar shi a can fa muna fa cikin duhu ne. Dan ba mu san abin da zai faru ba.
Ke ma ba kin yi tunani.
Oho!
Gaskiya ke ma kin yi tunani.
Oho, yanzu za ka yi magana.
Wato na fahimta da abin da kike nufi. Wato idan muka yi ƙoƙari to ai wanda nake wanda murɗaɗɗen kenan shi yayan namu Musa.
To ai zuwa za ka yi.
Akwai motsewa ne.
Ba dai ka saba ƙasar da kanka a gare shi ba, ko ya zage ka babu komai dan Allah wannan abu dai ya riga ya wuce ko ma menene ne don Allah Anas ya dawo gida.
Wato idan ya dawo gida, fahimta.
Ashe ka gane mutum.
Ina jin ka.
Kai kana jin a wannan gurin za a samu zomo?
To ba sai ka
A nan gurin? Dar uba. Me
tsaya tsaya.
kake, me nufin ka tsaya?
A'a, ba raba za a yi ai.
Wannan kuɗin kai ka san nawa ye? Ka san nawa ye? Na sarkin garin nan ne fa?
To ya kake so a yi?
Na sarkin garin nan ne.
To.
Ko in kallahe sun sa su aljihuna ko kuma a zube su a nan idan mun dawo sai mu ɗiba mu raba a nan gurin.
Eh.
Amma ban yarda ba.
Eh, to sai dai ka ajiye din.
To na yarda.
Mun dawo sai a zo a raba shi a nan.
Gashi nan mun ajiye.
Amma ba zan yarda a kai gidanka wannan mata ta kama sifaffiya ta hana a raba ba.
Ye kar a kai gashi nan dai za mu dawo a zo a zo mu tafi mu je.
Eh. To mu je wallahi na yarda. Amma haka
Alhamdulillah. Yawwa. Tunda na gyara na gyara wando na yi fitsari. Ah. Wannan fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani yanzu alhamdulillah. Zuwa kasuwa ta kai min a daidai kenan. Yanzu sai in je in samu abin da zan samu in kai wa iyali. Dama baba na cin naka. An je an yi siyasa, an zo har rigima an yi a gurin.
To wai da muka yi haka idan wani ya zo ya ɗauke kuɗin nan mu
Nan gurin sai wane da wane shiga nan gurin. Ba wanda zai zo.
garkware in ba mu maza ba.
Ba wanda zai zo. Kai kana
Gani na fi so fa mu je mu ɗauki kuɗin nan kar mutane su wani ya zo ya ɗauka ba. Gara mu je mu duba kuɗin nan mu ɗauka.
mu je.
Ga gidanmu lafiya kwanan nan.
Ina kuɗin ciki?
To ina jin kai ka ɗau kuɗin nan.
Kai ka ɗauka, wallahi kai ka ɗauka.
Kai ka ɗauka mana.
Wallahi Allah kai ka ɗauka.
To aljani ne ni da zan zo ɗauka wallahi.
Wallahi Allah kai ka ɗauka. Allah sai na caje ka. Sai na caje ina wallahi ban yadda ba.
To caje ni ɗin, caje ni. To kai a caje ka mana.
A caje ni, a caje ni. Ka gama caje ni?
Eh.
Ka gama. Lafiya lau. Ba gajiya. Lafiya lau.
Bismillah. Bismillah kwana.
Yusuf, mafarki nake koko dai gaske ne kai ne a cikin gidana?
Ya ƙarfin zuwa na nan. Na je na zauna na yi nazari. Kuma na ga irin kuskuren da ne maka. Duk irin rashin kunyan da na yi, na yi nadama. Saboda haka don Allah don annabi yaya ka yi haƙuri. Kana ji ko yaya? To yanzu abin da ya kawo ni, ina bayan na roƙi gafara, abin da nake so shine na yarda cewa Anas wannan gida nashi.
Ka yadda?
Na yarda.
Ka yadda?
Na yarda.
Ka tabbatar da gidana Anas ne?
Gida nashi ne ba ja.
To alhamdulillah. A to ni yanzu hankali na ya kwanta.
Amma yawwa, amma yanzu ina neman alfarma a wurinka.
To.
Allah don Annabi duk in tabbatar da cewa hankalinku ya kwanta.
Eh.
Kana ji ko yaya? Ina son Anas mu je wurin Barista Lawal.
To.
Mu roƙe shi kamar yadda muka roƙe ka.
To.
A ɗauko Anas a dawo da shi gidanmu.
To.
Mu zauna.
To.
Tun da gidan shi ne. Kuma ni zan roƙi Anas, ina neman alfarma da ni da mai ɗaki na mu ɗan zauna kwana 2 kafin mu kinsa. Allah ya bani nawa ni ma in tashi in ba shi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya tsofaffin namu duk lafiya ne? Alhaji ya gida lafiya ko?
Lafiya ƙalau. Dama abin da ya sa duka gaba ɗayan mu muka taso muka zo wajenka shine in yi maka bayanin matsalan da ka riga ka sani na rigingimu da ake ta yi a kan wannan gida na mamaci, wato uban Anas kenan.
Eh, haka ne.
To an ta ɗauki ba daɗi tsakanin mu da shi Alhaji Yusuf. To amma komai yanzu ya daidaitu. Alhaji Yusuf ya gane gaskiya, ya tabbatar da cewa wannan gida ba nashi ba ne, gida na Anas ne. To a matsayinka na aminin uban Anas shine na ce to dukkanmu gaba ɗaya ya kamata mu taso mu zo mu baka girmanka, mu kuma shaida maka cewa Yusufu dai yanzu ya amince gida na Anas ne.
Na gode maka. Na ji daɗin wannan magana. Amma abin da ya sa ni ce maka ina da magana, shi Alhaji Yusuf nake so in mashi magana. Kana tsammani inda uban Anas ya tafi, kai ba za ka je ba ko ba za mu je ba? Har don ka ga uban yaro ya mutu kai mashi koran kare? Ka ga ai daidai kenan. To tunda Allah ya ganar da kai cewa abin da kai ba daidai ne ba, har ka buɗe baki ka ce ka san ma yaro gidan shi da ya gada wurin uban. To magana ta mutu. Allah ya nemi ya yafe maka kenan. Ya sa maka sanyin zuciyar da ka saduda haka ke son ka mayar ma maraya kayan uban shi. Ko ba shi kenan ba? Ko ba haka kai ba?
Haka ne. Allah ya ƙara mana dattako. Ya ƙara mana dattako a zukatanmu. Mu rinka kamanta gaskiya kamar yadda ya kamata. To, yanzu me ake son a yi?
Abin da muke so, kuma roƙon alfarma muke, kuma muna baka haƙuri da zumunci da karamci da ka nuna mana na riƙe Anas a wannan gida naka tun lokacin da ake hayaniya. To tun da yanzu an daidaitu, komai ya mun zama ɗaya, muna roƙon a ba mu Anas mu tafi da shi ya zauna tare da Alhaji Yusuf.
A can garin?
A can garin.
A can gidan kuma?
A can gidan.
Ni ina cikin farin ciki akan wannan. Saboda tun asali shi Yusuf ba uban Anas ba?
Kwarai, uban shi ne.
To uba zai zo ya ce a bashi ɗan shi a hana shi? Tun da shi yanzu ya yarda ya amshi Anas a ɗan shi ba a abokin gaban shi ba.
Kwarai wallahi.
Ya ɗauke shi tafi.
Alhamdulillah.
Alhaji Yusuf, ina son in ji jawabi daga bakin ka.
Mun gode.
Yaro dai Anas ɗanka ne, ba ku kai kai ba, ɗanku gaba ɗaya. Gaddama ne kawai yanzu gida ya shiga tsakanin ku. Kuma ka ce yanzu ka ya saduda, ka bar ma yaron gidan shi saboda da mallaki shi ne gidan uban shi. Kuma kana son ka ɗauke shi ku je ku zauna tare. To Allah ya sa ka mishi kyakkyawan tarbiyya. Shi kenan abin da nake.
Alhaji, duk na ji bayanin da duka kuka yi.
Yau.
Da kai da yaya.
To.
Kuma in Allah ya da dama can da duk wayannan abubuwa na zauna na yi tunanin su. Kuma na ga duk abubuwan da na yi bai dace ba. A yanzu wannan yaro ɗana ne. Kuma Allah ya gafarta ma yaya injiniya.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin.
Ko ba abin kuka ba ne Malam Yusuf. Sai dai kar ka mance alƙawari ka ɗauka. In ka muna nama wannan yaro, wallahi Allah zai mishi hali. Ko ba gaskiya ba? Ka kiyaye ranar za a sanya ka a gaba liman a ce yau an wa gilla maka sallah ba ruku'u ba sujada. A ce za a sanya, to wallahi ba zai maka kyau ba. To Allah ya nufa a yau ka waye gari ka fahimci abin da ake yi. Har ka sauko. To haƙƙin wannan yaro da ka ɗauka kuma za a baka shi. Ko da za mu ga riba ne inda canji. Shi kenan.
Allah ya gaba canji.
To.
Alhamdulillah. Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan abu cikin lumana. Ƙwarai. Ko ba haka ba? Takardun gida, wannan gida suna nan a gare ni.
Suna nan ajiye a banki don gudun ɓacewa. A duk lokacin da kuke buƙatar takardun da tunda har Allah ya haɗa kanku hakan nan, ku zo ku karɓi abin.
Alhamdulillah.
Shi kenan.
Mun gode. Mun gode.
Alhaji, na gode.
Mun gode. Mun gode.
Anas!
Na'am.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara Allah ya ƙara.
Allah ya ƙara Mun gode wa. Mun gode wa.
Salamu alaikum. Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa. Kun zo lafiya?
Anas.
Ina gajiya? Lafiya lau, sannu da zuwa.
Lafiya ƙalau.
Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
A lafiya kalau.
To ga fa baban naka.
Anas. Na'am baba.
Ko leƙowa ba ka yi da gaishe?
Kan aiki ne yawa baba.
Yanzu ina son in miƙa muku Anas. Kai Anas.
Na'am baba.
Ga iyayenka sun zo. Takanas su gaya min cewa daga yanzu tankiya tsakaninka da su a can gida ya ƙare. Gida ya zama naka. Kuma suna son ka bi su ku tafi can garin, ka zauna a wannan gida wanda yake gidanka ne mallakinka, kamar yadda na ce ɗan uwan ubanka ya yi maka tarbiyya mai kyau, sana'ar da ka saba yi ka ci gaba da abinka. Ko ba haka ba? Tsakaninka da su sai girmamawa. Wani duk abin da ya shiga tsakaninka da su ka manta da shi, wannan ba ka da magana, ko zagin ka suka yi ko dukan ka suka yi, iyayenka ne. Wannan magana kuma an riga an kashe shi, an riga ta mutu. Sun ce gida naka ne ba babanka. Ka ɗauki ka je ka shirya kayanka zuwa la'asar ya ce bayan sallah la'asar za su kama hanya. Allah ya ba da sa'a. Ban da rashin kunya. Girma na gaba, girma Allah, bin na gaba bin Allah. Je ka shirya.
Mun gode.
Mun gode. Lauya, Lafiya lau.
Ya gajiya?
Ya iyali?
A sa lafiya lau wallahi.
Da watan jin buga ƙofa.
Buga ƙofa sun cewa kai.
Eh.
Bari shiga fito.
To. To. Na yi sa'a ma. Na je ofis. Yanzu ga shi na same ka gida. Da sa dai komai ya kammala, ya gama da waɗannan document ɗin.
Yawwa.
Ka fito ba?
Eh, na fito.
Komai ya gama.
Gashi nan kuma. Ka gani.
Gaskiya gaskiya lauya ba ƙaramin aiki kai ba.
A ƙwarai.
Ƙwarai Eh.
Kamar dama na ainihi ne. Ka gani, ka gani, ka gani ko? Ka gani ko?
Ai wannan ba sa wannan mutumin bai sa hannu ba.
Eh, wato abin da ya faru, shi wanda ya kamata ya sa wannan hannun bai ba mu haɗin kai ba. Amma shi ba damuwa. Wallahi ba damuwa.
Kana jin ba damuwa?
Rashin sa hannun wannan ba zai hana komai ba, gida zai sayi.
A gida zai
Gida zai sayi. Wallahi kuwa.
Lauya lauya.
Eh.
To madalla.
Ai wannan aikin ba tun yau muka fara shi ba.
Yawwa, ai na gode ƙwarai to. Ai ba kuɗi.
A na cikin kuɗi.
Lauya ba ku mantuwa.
Ina ai ka san su ne abun magana.
Ni har Ni duk ba hankali yana kan takarda ba na kosa. Ai ni na ɗauka ma haka manta.
Ina fa zan manta.
Kai kai kai.
Ka tabbata sun cika?
A sun cika cikon 2000 ku.
Ka san akwai a tsakanin mu.
A ƙwarai kuwa wallahi sun cika.
To, ga su.
To na gode.
Yawwa.
Da na samu na aure ki, shirya ta Allah ce.
Dama mijin auren nake ta nema.
To wannan yawace yawacen da kuke yi ake ce muku matan banza, rasa miji kuka yi.
Kwarai
Yanzu idan muka je gidanku sai ki wa mahaifinki bayani dalla dalla.
To shi kenan.
Ni mai ƙaunar ki ne, ba wai lalata nake so a yi ba.
To shi kenan. To dama shi ma ya jima yana so ya samu miji.
Wallahi kai na same ki ai na gama. Wai wai wai, Allahu akbar.
To ai shi kenan. To mu shiga daga ciki ka gani.
To. Menene? Menene? Sannu. To ina ne gidan naku? Yi haƙuri mu ƙarasa, yi haƙuri.
Cikina ciwo. Cikina na ciwo.
Allah sarki, Allah sarki. Lafiya?
Wajen wanda na kawo ka kenan.
Wannan ne baban naki?
Eh.
Ashe ke yar iska ce?
A ni ba 'yar iska ba ce.
Wannan ne baban naki?
Ƙwarai kam, 'yar iska ba ce.
Wannan ce iska?
To in banda yar iska a ce gidan iyayenta zan aure ta ta kawo ni nan?
To ita ce iska ko ne iska da ka ɗauko ta. Dama irin su muke nema. Ko ne iska. Da ka ɗauko wani matar da ba taka ba.
Malam, to yanzu ya za a yi?
Kullum masu ɗin kawo shi.
Ni da mashin ɗina in sha wahala in siya?
Dole kuma kawo.
Sai dai in bayan ba rai a jikina. Mu ma iskancin ba daina shi muka yi. To mu da muke yi ma a cikin gari ba wai a abin nan ba. Wayo! Wayo Allah da Allah ka karya ni. Na Allah ka karya ni, wayo Allah, Allah ga mu kulli. Wallahi ga mu kulli. Wayo Allah, Allah ka karya ni, wayo Allah.
Kai mare. Wallahi na tuba, na yi saranda, na baka mashin nan.
Kuma ka rungu.
Amma ta ki sai kar ya kashe ni.
Ya zan yi sai bayan ka ce sai bayan ranka.
Wayo Allah. Yo babur, wayo babur, wayo babur.
Gaskiya na jira tun ɗazu.
Don Allah a yi haƙuri.
A ba da mu.
A yi haƙuri.
Ba da mu.
Ka je ga wuri.
Na ga waje.
To wallahi tallahi shi sa ma na gyara shi gaba ɗaya.
Na.
Kowane lokaci shi sa ka ganin fentin komi da komi. Yaya ka duba gida?
Na je na ga waje kuma gaskiya yau.
Ya yi maka?
Ya mu
To alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Ai mu abin da muke so kenan.
Ka zo takardu?
Eh, na zo.
Ya suke?
Takardun kenan. Yawwa, to kaga wannan shine offer.
Eh, ƙwarai.
Shine na farko wanda aka fara. Kai, na ci wuya, la ilaha illa neman gida.
Ai ba ƙarami ba ne.
Yawa CRO kenan wanda kaga yau kaga sa nan gwamna. Ka san shi da green biro ake sawa.
Eh, da kuɗin
Wallahi.
Ai gashi nan ƙwarai kuwa. To, na ga takardu. Sun yi. Sai dai nawa kace kuɗin ma?
Yawwa. To ka san ni duk cinikin da za mu yi da mutum, ba na son wasa kuma ba na son a yi min wasa.
Eh. To.
Saboda da tsaya in sayar mu na waje. Saboda a dai ma waje din gaskiya ba zan ɓoye maka ba, an taya min miliyan 2 ne da rabi.
Mene? Wannan gida?
Wani na waje, amma kai ka ba da miliyan 2.
Wannan gida?
Ƙwarai kuwa.
Gida dirin ma cinye da a wannan sirrin ya faɗo kace miliyan 2?
Haba dala, haba, ina silin ya faɗo.
Wannan gida bai dubu ɗari shida ba.
Mene kace?
600, 600,000 ka sayar.
Kaga ba ni, ba ni. A ni wallahi ba na ɗauka ka zo ka wulaƙanta ni ne.
A'a, ya zo mana, zo zo. Ai, bari ka ji, ba haka za mu yi da kai ba.
To a zuciya na ƙwace gidan mana.
Ai kuma dubawa ake yi. Kuma dubawa ake yi.
To abin har da bakar magana.
Yanzu saboda Allah wannan gida ka ce miliyan 2. Haba, ai suka duba gani kai.
Ta yawa fa aka yi na ƙi sayarwa.
To kar mu ja da yawa. Magana ɗaya, na ci gidanka naira 1,200,000. In ka sayar maka sayar ba shi kenan.
Gaskiya ka ƙara.
A'a.
A gaskiya ka ƙara.
Kar mu ja.
A ni
Kar mu ja da kai.
haba.
Kawo takardun. Kawo takardun. Ai ni naka ne. Ai ba za mu cuta da kai ba. Haba.
Amma fa ina jin kunyar ka.
Ba shi sa na ce maka haka ai.
To ba ni kuɗi.
Ka yi haƙuri. In Allah ya kai mu jibi kuɗin ka ba za a raba ba.
Ai ka ji. A to gaskiya in jibi ne ma akwai wanda zai zo da yamma ya karɓi kuɗin.
Ba haka ba ne.
Akwai ma wanda ya zo duba da yamma zai zo ya bayar.
Shin kullum ba mutunci ake ba? Yau muke da kai? Ka fahimci magana na?
Ka ce miliyan nawa?
1,200,000 jibi kuɗin ka a ƙasa. Ba ko zai ciwon kai.
To ai kamata yin yi takardun in ka zo da kuɗin ka karɓa.
To ba ka amince mun ba kenan. Allah ya kai mu jibin. Allah ya huci zuciyarka.
Gaskiya zuciya na riga na dangana na na riga na sa ran akan kuɗin nan, wallahi na ɗauka maka zo da kuɗin.
Allah ya kai mu jibin. Kar ka damu, yau da gobe duk na Allah ne. Allah ya kai mu jibin. Na gode.
To Allah ya kai mu.
Allah shi albarka.
Zo Allah ka kai mu.
Ba.
Kai, Alhaji, ban gani ba.
Ka gan shi ko?
Ka ga na fi awa 2 kenan ina nema a cikin wa'annan takardun namu ban ga komai ba.
Ba gani ba?
Wato in gaya maka wannan takardun. Ka ga mu ma'aikatanmu na Land and Survey. Kana jina?
Eh.
Mu ke da takardun kowane gida ginanne ne ko kula. Don haka a cikin bincike da ne gaba ɗaya a fayilolin da suke nan ba wani abin da ya nuna min cewa wannan takardun na nan wannan ofishin. Don haka waɗannan takardun jabu ne.
Jabu ne?
Jabu ne.
Wato ya zo ya so cuce ni kenan.
Ƙwarai kam.
Ya zo da rantsuwa da komai, Allah annabi, gida mai kyau ne, gida kaza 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 ne.
A to,
Har yana cewa wai ɗauki rabin kuɗi in bashi.
Alhaji, ai kai ma ka san cewa akwai irin waɗannan mutane wanda kaga suna nuna muku 419, suna kwasan kuɗi a hannunku, suna baku wasu takardu da ba su da kai ba su da gindi.
Na gode. Zan koma kuma za mu haɗu da shi.
Ta.
Sai ya goma da karatu, na tabbatar da wannan.
Alhaji, Allah ya kiyaye.
Na gode. Na gode.
Allah ya kiyaye.
Mama.
Na'am.
Allah yau kin ban sha'awa.
Iko?
Allah. Kaɗan ma kenan kika gani yanzu baki ji daɗi ba?
Na ji daɗi.
Kin ga yadda kika tuƙa motar nan.
Eh.
Nan da kwana 7 za ki sha mamaki.
Eh. Allah ko.
Allah. Zan ba ki mamaki. Ke dai ki bani haɗin kai. Kina ji ko zai mama? Nan da kwana 3 akwai wasu maƙudan kuɗi da za su zo nan.
Allah da yanda kika nuna min soyayyar nan. To, kin san abin da zai faru? Zan sai miki mota.
Ni? Mota.
Mota. Kin gane, ina ganin na bature yakan ce smiling face.
Amma na ji daɗi.
Allah.
Mota.
Ƙwarai kuwa. Kar ki samu damuwa.
To amma ni na ga baka siya ma uwar gidanka mota ba.
Ai uwar gidana kin ije ta gefe guda. Ita kawai uwar gidana abin da nake so ta dafa min abinci in ci shikenan.
Kawai.
Yauwa.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Yawwa. Ina son riga.
Yes? Kana so? Wace? Ba mu ba.
Naira 20 ce da ni.
Nawa? Naira 20.
Naira 20 ce da ni.
Barawo ne kai?
Na je gida sai in kawo ma biyar ɗin. Yanzu yanzu yanzu.
Baka da kunya?
Wani
Ya ma abin 500 ka je kana guri.
Ba ciniki ba ne?
Fita.
Shi kenan. Malam Ibro ciniki.
Fita.
Sai an jima.
Ka ji yaro. Kai. Ai kuwa da in sayar masa hakan tunda ba gane ya za ta ba. Da shi wani ke ji. Kai yaro! Kai! Zo, zo, zo!
To.
Ye, zo.
To.
Kawo 20 ɗin. Dan Allah kar ka min wasa da naira 5 ɗin.
A zan kawo yanzu.
Ba ni ungo.
Zan kawo yanzu.
Je ka. Maza dan nan ba je ka maza. Ko da ka zo ka same mu mu biyu.
Eh.
Kai kira na waje ɗaya ka ban naira 5 ɗin. Je ka.
Na gode.
Je ka maza.
Na gode.
Nan ta zo ma ba ganiya za ta yi ba. In ba haka ba sai ta zaman banza a shagon nan ba zan ci abinci ba. Wallahi. Ka ƙara ta. Ba ganiya za ta. Kai. Hayaƙin nan muna tura shi ne ba dan Allah ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Menene?
Mai gida?
Na'am.
Me wannan?
Ye?
Me wannan?
Taba ce.
Mai gida, abin da yake ɓata huhun mutane shine ka ɗauka kake sha da hankalinka da kuɗi. To tsaya. Tun da saye ina kuɗin?
Ni ina ganin taba gas.
A ai ba sai kai ba.
Warai To giwa ta faɗi.
Ba an yi ciniki ko ba a yi ba shago?
Ba wani sisi da aka yi.
Ba kuɗin da aka yi.
Ba a yi ba. Ba a yi ba.
To ina na sigarin da ka shan?
Sigari ga ta nan guda ɗaya ce ita ma kuma.
Tsaya tsaya in duba lemo.
Duba. Ba a taɓa ba.
Ba lemo da Kaya fa ba abin da aka
Eh, ba a taɓa ba. Ba komai ba wannan ba abin da aka taɓa nan.
To me na tsantsare ni?
To je ki.
Irga zan yin dudduba.
Yarda. Yarda. Ba abin da aka taɓa nan. Sai ki ta yi. Allah ta ba ga an sha da kiyayi. La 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 la. Baiwar Allah an sha da
Bakar riga.
Babu.
Babu bakar rigar nan yanzu. Dan Allah mai gida na bakar rigar nan take. Yanzu bakar rigar nan yanzu shi kenan a shagon nan kayan da za mu ci abinci. In siyar mu ci kai ba aiki kake ba za ka kula min da shi ba.
To yaya kamar yaya ni kina so ki mai da ni ɓarawo? Eh, kina so na ce kina so ki mai da ni ɓarawo?
Kai barawo ne. Amma abin da za mu ci abinci dole raina ya ɓaci a ciki.
To kuma ni
Mutuwa tana nan. Wani abu yana nan.
Baki ma
Yanzu ko ciwo ya kama.
Na
Da ban yarda da kai ba zan ajiye ka.
Da kyau. Da kyau lalle. Lalle haka ne. Au au na ji tsaya da Allah. Na ji. Amma na tuna kuma ashe naira 25 na sai da ita.
Ga naira shi. Abin 500.
Gashi. Naira 5 ɗin ma za a kawo mu.
Abin 500 mai gida.
Za a kawo.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Na shiga uku na lalace. Kai kan baka da abin yi. Yau in ka ta samu wannan bakin cikin na daban gobe na daban. Ni kan na shiga uku wallahi tallahi o o o ni tsigai. Wannan miji ban yi sa'an aure ba.
Kuɗi naira 1,200,000.
Madalla. Wai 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 wai.
Shi yasa na ce maka alƙawari a cike yake in lokacin yayi. Kuma Allah ya kawo mu.
Turka shi.
Yawwa.
Gari ɗaya Allah ka ji mutum.
Eh, a ina zuwa.
To, na ba yaran ka 50,000.
Sun ko gode, Allah ya saka da alheri. Sai dai bayan tafiyarka, ni na tashi na je ma'aikatar ƙasa da tafiyo domin takardun wannan gida.
Eh.
Na duba su, na bar a duba mun kuma an duba mun su.
To,
Amma abin da aka samu wannan takardu na ƙarya ne.
A ƙarya kake.
Ba na wannan gida ba ne.
Billahi lazi ƙarya kake.
Na binciko takardu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wannan takardu ba ma irinsu a wannan waje.
A ƙarya kake.
Ciniki kuwa na fasa.
A wallahi ƙarya kake.
To sai a yanzu.
Ai ba yadda haba haba.
Ina kai
Ai billahi lazi ba kai ta ba. Haba. Ina?
Ashe ɓarawo ne da gaske.
Eh, lalle barawo ne.
Ashe ɓarawo ne da gaske.
Ai ni baka yi saka yau da ni ba. Ai mun yi riga mun yi ciniki da kai wallahi kuɗin nan kamar na
Wai ana ciniki dole? Ana ciniki dole?
Ba a ciniki dole. Ka karɓar min takardun ni za ka yi ma za ka yaudara?
Kuma takardunka. Kai wallahi kai ka wallahi wallahi zama wallahi zama ihu.
Da ka sa wallahi tallahi ina Kai Kai ihu na ce kai ihu.
Wallahi zama ihu na faɗa maka wallahi. To yau ga ikon Allah.
Ni za ka haukatar?
Naka ne kuɗin ko nawa ne?
Gama lissafin komi da komi jama'a suna jira za ka ce ka nuna musu
Unguwar takardunka ciniki na fasa ba na yi har abada. Ba zan yi ba kuma ba zan siya gida ba. Zai kan wani siya gida ba ni ba ba zan siya ba.
Amma ba wallahi Alhaji ban san kai ɗan iska ba.
Zama ihu wallahi zama ihu.
Wallahi ban san kai ɗan iska ba.
Wallahi zama ihu. Kai ina wallahi zama ihu wallahi.
Ashe kai ɗan iska ne?
Saka mun kuɗi na. Saka mun kuɗi na.
Dakata.
Ka kuɗi na mana.
Wannan
Kai bari faɗa maka. Wallahi wannan takardu ni na matsa mutuncin ka ne. Inda na ɗauko sun zo nan. A taƙaice wannan mai takardun nan wallahi ne masa aiki. In an kama kuma ɗauri ko huhun gora da barka na faɗa maka wannan.
Ƙarin tsiya kake.
To shikenan. In ka ce naka ne mu tafi da kai wajen yanzu. Mu je. A'a mu je ni ma na fasa da kai sai mu je wajen yanzu. Ba da tsiya bace ko ni ma na iya.
Ina zuwa ban ta Kaduna.
Ai ina ai sai mu je.
Don Allah don Allah ka ban ta Kaduna.
Mene?
A'a ka ban ta Kaduna.
Kuma za mu je da kai wajen yanzu yanzu. Tunda ka ce haka ne. Kuɗi kuma ciniki na fasa har abada.
Alhaji ba Alhaji ba za a yi haka.
Ina ai sai mun je.
A'a wallahi ba za a yi haka.
Ai sai mun je. Me zai hana mu zuwa?
To ciniki ne tunda ba ka ce ba ka yi ba?
To amma sai ka ce me da kai kuma da nace ba na yi.
Yanzu wannan dimbin kuɗin na rasa shi kenan. In ba dun wannan lawan ya ja min cikas ba, a ce wai a'a takardun ne ba masu kyau ba. Ai da yanzu wannan yaron ya tashi gidan nan. Da yanzu an gama komi, na gama lissafin kuɗi, wannan yawan kuɗi a ce na rasa shi. Kai Allah ya isa.
Alhaji,
Ai da yanzu an gama komi.
kai da wa kake ta surutu haka?
Hajiya abin ne daban haushi wallahi.
Menene ya faru kuma? Me ke faruwa ne?
Haba hajiya bari abin ne da ba ta rai. Zauna.
Me ya bata maka? Menene ke bata maka rai har ka zauna kai kaɗai kana ta maganganu?
Na tashi bacci ne.
Eh.
Kin san alƙawarin da muka yi da shi wannan Alhaji. Bayan na karɓo bayan na sayan gida.
Mai siyan gida.
To ya ce ya fasa takardun banza ne wannan ba su da kyau.
Ya yi ne?
To ya fasa.
Shi wa ya gaya mishi cewa ba mai kyau ne ba?
Yau na ga bakin ciki wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za a yi?
Takardu an riga an gama komi na je na karɓo wurin lauya.
Eh.
Kuɗi kawai nake jira fa.
A san abin da za a yi? Eh? Ka kira Anas. Haka ne, ka kira Anas.
To me Anas zai mai?
A'a, ya je wajen shi barista ya an so takardu na ainihi a wurinsa ya kawo maka.
Yanzu ke Jin ya shi Barista Lawan ya zai iya ba da wannan takardu?
Me zai hana? Ɗa shi ke da gida, ku gidan shi ne.
San ba zai yi ba.
A'a, zai bashi. Me zai hana? Ai gidansa ne. Zai je kawai sami shi ya mishi daɗin baki ne kawai ɗauko ya bashi, Allah bashi duk ɗauka ba wancan. Ko ba gaskiya ba, daɗin baki zai mai shi. Har ka samu damuwa. Kira shi kawai ka shirya mishi abin da zai je gaya mishi. Kira shi ko?
Kira shi.
Madalla. Ai yana can ne baya dole sai can. Zo. Yawwa.
Na Anas.
Na'am.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Kuma da nan. Matso mana, zauna, zauna nan. Dan ba mu wuri.
A to ba damuwa, ai ba damuwa.
Dawo nan ka zauna.
Anas, Anas.
Dawo ka dawo, zauna, zauna, ba komai.
Yaron kirki.
Ana ta karatu. Kai kai kai, zauna, zauna nan, haba, ka ɓata mare mana. Haba. Sai ka ce ba ɗana ba? Ko kana jin kyamana ne? Sai ka ce kana jin kyamana?
A'a, ba haka ba ne ai baba. Ba haka ba ne.
Ah, dalilin da yasa na kira ka. Wato masu karɓan house rent na gida na shekara.
Haka.
Ka gane ko? To shine suke nema su fitine ni. Da suka zo suka ce ina kuɗin ƙasa na shekara wanda ake biya na gida. Na ce a'a, gida ba nawa ba ne, gida na Anas ne. Saboda ni fa ruwa na wallahi, ni wannan fitina ba ruwa na a ciki. Ka gane? To gudun ka su zo su tsugaga maka kuɗi, su zo su yi ta wahalar da kai. Don in ba su ga takardu ba kana cikin wuya. Ka gane? To shine nake bari in kira ka in gaya maka. Gara ka duk sun ce za su dawo. Sun ce za su dawo nan zuwa ko kwana 2 ne? Eh, kwana 2. Yi ƙoƙari ka je ka karɓo takardun gidanka ka riƙe abinka. Ko da ni tunda ni ba mai yawan zama ba ne, ko da tafiya na yi, in suka zo suka tambaye ka ina kuɗin ƙasa na ground rent, sai ka ɗauko takardun ka nuna musu. Kaga shi kenan, tunda ni babu ruwa na ba na son shiga komi, gida ba nawa ba ne, ni ma kwana 2 in Allah ya ba hore min nawa, ni da iyali na sun mu tashi. Ka gane, kai ka gyara gidanka, kai komi, kai fenti, ka tsuna abinka. Amma ni ba zan yadda mutane su riƙa zuwa suna cin mun huska su ce ina takardun gida ba. A'a, ba ruwa na takardun gida. Kai ƙoƙari duk yanda za a yi ka je wurin Barista Lawan ka karɓi takardu. Ni ba ruwa na da gida.
In an nuna musu shi kenan.
Shi kenan. To Allah shi maka albarka. Allah kuma ya ƙara mana zumunci.
Ai ba komai in dai an nuna musu tun da yake ba za a samu wani matsala ba.
Yawa. Yayan Musa kuma ya ce a gaishe ka.
Shikenan, ni kuma
Ya ce yaya, na ce muna nan muna zaune lafiya.
ba damuwa ne ba, ba sauri na ce wai wani sai an tashi an bar min gida ba tunda ba aure na yi ba tukunna yanzu.
A ba komai wallahi. Shi kan shi ma yayan Musa yana ta sa albarka, ya ce zaman nan da muke yi lallai ni mai son zumunci ne. To saboda haka ba ruwa na da wannan. Tashi kawai ka tafi abinka, Allah shi maka albarka.
To zan gaya musu.
A yi ƙoƙari a karɓi takardun nan.
Zan je wurin shi.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Alaika salam.
Salamu alaikum. Barka da warhaka.
Kai?
Eh, ina gajiya.
Ina gajiya? Lafiya lau.
An lafiya?
Ka zo lafiya?
Lafiya lau wallahi, da lafiya kalau.
Lafiya lau. Ana zafi a wurin ku kamar yadda ake zafi a nan wurin?
Kai, ana zafi.
Ka so kama kuma a
Gaskiya zafin ya abin nan wallahi.
Ya lafiya me kan?
Na zo ne maganan takardu da muka yi ce in zo in ansa.
Na gida ba?
Eh, akwai wani abin da ya dame ni nake so in riƙe waɗannan takardu. Sai bayan ɗan lokaci nan na so ka zo karɓa, domin ka san mu dattawa ne. Abubuwan duk da muke yi muna yin su ne da lissafi da la'akarin abin da iyayen mu suka koya. Na yi wani mugun mafarki. Wato, kai, mafarki dai wani abu ne da na yi mafarki ne Yusuf ya ta san mani da wuƙa. Ina kwance ina bacci, to sai na ji wani motsi na farka. Farkawan ne kawai sai na hange shi da wuƙa. Kafin in juya haka yawo kaina, sai ga ka bullo ta bayan shi ka kama hannun shi ka riƙe. Sannan muka tashi muka kama shi muka fita da shi waje. Wannan mafarki ya daɗe yana bani mamaki ƙwarai. To, a bisa kan wannan dalili ba hana ka takardu ba, kuma zan hana ka takardu ba. Amma ka bari sai an kwana biyu kafin ka karɓa. Tunda ko kana son su a yanzu ba za su samu cikin daɗi ba, saboda ka ni ma yanda ka ajiye su a banki, ni ma haka na kai su banki wurin ajiya na ajiye.
Haka ne.
Aje bayan kwana biyu a dawo. To, ka saurare da kyau. Wannan magana daga ni sai kai. Ko wani ya nemi ya tambaye ka wata magana, kar ka yadda ka bashi wani haɗin kai. Kawai.
In Allah so ba za su fita ba. Da ai komai zai abin nan insha Allah zai ji.
Ka ce ina gaishe shi. Ka ce ina gaishe, ayi a hankali, kar ka yi mashi rashin kunya, tunda ubanka ne, kar ka yi mashi rashin kunya, ku zauna lafiya.
To madalla. A ba shakka. To madalla.
Eh, to madalla.
Na gode. To a huta lafiya, bari in shiga in gaida mu tukunna kafin in wuce.
To.